Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnini, yau Litinin ce, lundi, 6 ga wata na 9 na Musulunci, Ramadan, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 23, 23 ga wata na 2, Février, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, al'ummar mu ta cikin gida Nijar da na waje, wayanda suke kai kawo a yanar gizo na social media, musamman ma wayanda suke yanar gizo na TikTok. Wannan bidiyo namu ya shahi ban haƙuri da bara yafiya ga dukkan wanda ake tunani su ne suka zamanto sanadiyyar kama wannan yaro da ke zamne ƙasar Libya da ake ce ma Mikiya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ko da wani lokaci in kuka ga an kama wani mutum muna fitowa muna bayani, ba wai muna goyon bayan abin da mutum ya yi abu ne na ƙwarai ba. Sai dai ina so ya zamanto kun ɗauki darussa a cikin al'amari na duniya, al'amari na tarihi, ku ɗauki darussa akan al'amari na shugabanninmu, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga ƙasarmu ta Nijar ya miƙa ta ga bayan Allah na gari waɗanda ke gurin ƙasar Nijar ta ci gaba da talakawan Nijar. Baka taɓa ji ba kuma baka taɓa gani ba ga wani mutum da waɗannan shugabanni suka sa aka kamo musu saboda ya zage su ko ya faɗi wasu magunguna a kansu. Baka da wannan bidiyo kuma baka taɓa ganin haka nan ba. Allahumma in ma ka ga an kama mutum, to kamu ne wanda ba labudda na ko ni na sai in sa a kamo shi. Ka shiga al'amarin ƙasa ko ka shiga al'amarin ƙabilanci. Wannan abubuwa guda biyu su ne adda girman munin da suke ruguza al'umma. Ka shiga al'amarin ƙasa, ƙasa al'umma ce tana ɗauke da mutane sama da miliyan 27. Ƙabila, ƙabilanci yana ruguza al'umma. To wannan babu makawa in ka ɗauki wata hayya sai a sa a dakatar ka saboda a nuna maka saiti na ƙwarai. Amma baka taɓa jin saboda ga wani mutum yana zagin su a ce dai ya zagi shugaban ƙasa na an kamo shi a ruhe shi. In ka taɓa jin shi ka faɗa mini. Kau da kai suka yi, yahewa suka yi. Kuma dole al'amari na duniya akwai matsayi wanda ɗan adam yake takawa Allah ya kai ka, wanda ba dukkan abu ne kake waiwaye ba, ba dukkan abu ne kake kallo ba, saboda da baka zo wannan wurin ba, Allah bai kai ka nan ba, ba a maganar ka. Ba a maganar ka. Hal ata alal insanu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Akwai lokacin da ga ka cikin duniya babu mai maganar ka, kowa babu ruwa ne da kai. Ga ka cikin duniya babu ruwan kowa da kai, babu mai cewa wane. Kuma akwai lokacin da dole na cikin duniya sai an ce wane. To lokacin nan da Allah ya sa za a ce wa wane, to ka riƙa tunani da abin nan da kaihin basira a cikin al'amuranka.
Ba duk abu ne ake tankawa ba. Babu daɗi mutum ya fito ya zage ka ko ya faɗa maka lalakun magunguna. Dan ka ɗaukaka ƙara a kansa ko ka sa a yi masa nasiha ba laihi ne ba, amma abin da ke alkhairi shine yahewa. Musamman ma ga mutumin da yake da izza, yake da martaba, yake sama ga wanda shi yake zaginsa. Domin ainihi yahiya, kai mini laihi in yahe maka, babu abin da yake ƙara wa ɗan adam sai izza. Kuma Allah kansa yana son mutane masu yahewa. Ba muna goyon baya abin da yaran suke yi na a social media wannan ko kaɗan. In kun ka bi bibiyuka na, na yi ta magunguna kuma ni a ja hankali. Abu ne na ƙurciya, wanda ita ƙurciya ba duk abu take hangowa ba. Shi na sa Bahaushe ke cewa abin da babba ya hango, yaro ko turmi an ka aza mishi ya taka bai hango shi, saboda ƙwaƙwalwa ta da ilimi ne da kaifin tunani ne bai kai can ba, shekarun shi ba su kai ba. Mi an riba, mi an amfani in kawai kyamara ne a zagin mutane? Mi an amfani? Menene amfanin haka? Su kansu matasan da suke zai irin wa'annan abubuwa, akwai lokacin da kwakwalwarsu da hankalinsu da tunaninsu iya kai. Wallahi tallahi, in ka ɗauko bidiyon nan nashi ka saka mishi, na yi imani da Allah lokacin da hankali ne kai sai ya hoshe da hawaye. Shi yanzu haka na ni rayuwa baya, haka na ni rayuwa baya. Saboda a wannan lokaci shi bai iya mayyaza abin da daidai da wanda ba daidai ba. Kwakwalwar shi da hankalin shi ba su hangowa haka nan, saboda tunani na ɗan adam da kaifin basira da kasancewa ka mallaki hankalinka shine shekara 40. Yaran nan duk babu wanda ya shekara 30 na ƙwarai ko shekara 40. Yaya za a yi mutum ya kasance mai kamala bai cika shekara 40 ba? Sai ɗai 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 wayanda Allah ya tsamu. Amma kaifin hankali da kaifin basira da kaifin tunani da nazarin duniya yana lulluɓe ɗan adam na lokacin da ya kai shekara 40. Shi yasa ma'abuta ilimi suke cewa duk wanda kaga ya shekara 40 a duniya, kaga bai yi hankali ba, kaga bai yi basira ba, to babu radda za shi hankali a rayuwar duniya. Saboda su ne a shekaru na girma. Saboda haka muna roƙon afuwa matsayina na wakilin al'umma. Muna roƙa ma wannan yaro Mikiya afuwa ga dukkan wanda ake ganin shi ne ya yi porter plainte a kan shi aka kama shi. Muna roƙa masa afuwa, a yi masa nasiha, a rangwamta masa, a sake sa. Wannan mu shine abin da muke roƙo. Tun daga shekaran jiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, azumi ke gare ni, babu daga yankukukan mu na duniya, ƙasashen Turai, ƙasashen Laraba, ƙasashen ina ina, wanda mutane ba su kira na, wasu su yi mini vocal kai tsaye: "Malami, ya kamata a roƙi a yi ma wannan bawa Allah afuwa." Wannan kaɗai, kana zaune a wani gari, a kamike ka a kawo ka cikin garinku, shi kaɗai ma wallahi ba sai an hukunta ka ba, an hukunta ka. Kuma an nuna maka lalle akwai iko, kuma an nuna maka lalle akwai shari'a. Allah yana son masu yahewa. Ku duba ku gani Hassan bin Sabit, Mustafa bin Asas, Hamnatu binti abin nan Mustafa bin Asas da Zainab binti Jahash da abin nan Safwan, a ba Safwan ba, Hamnatu binti Jahash da Mustafa bin Asas da abin nan su uku, ko shekaran jiya na kawo muku shi a cikin hadisul ifki, wanda suka haɗa kai tare da Abdullah ibn Ubay suka ce mata annabi, mata shugaban duniya, an kan mata da wani, kuma akan ƙarya. Allah ya sabkar da aya: "Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahum azabun azim." Mata shugaban halitta gaba ɗai, Allah ya saukar da aya ce Aisha ba mutum ne banza ce ba, ba a taɓa kama ta da wani mutum ba. Aka yi musu bulala 80-80 na ƙarya.
Abubakar shi Mustapha kin nan gida Abubakar kamar yaron Abubakar na ɗan gidansa na, shi ke kula da shi, cikin arzikinsa yake ci, cikin komi da komi. Da Abubakar ya ji an ce har da Mustapha ya shiga cikin waɗanda suka yi mai ya ta ƙazafi ta ciki ne kuma ta annabi Allah, ya ce daga yau ba zai ƙara taimaka mishi ba tun da hakan gana. Kaga Allah maɗaukakin sarki sai ya nuna a ba haka nan na ba. Ya saukar da aya da ya zo a cikin Suratul Nur, ya ce ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Yanzu ku waɗanda in aka yi muku laifi ku yi tsaye daram ku ce ba ku yahewa, shin ba ku son kuma Allah ya yahe muku? Sai Abubakar ya kushe da kuka ce wallahi Allah muna so. Ya ce daga yau duk abin da nake masa zan ci gaba da yi masa. Wannan su ne mutanen ƙwarai. Duk yadda mutum ya yi maka abin da ba daidai ba, ka yahe masa, ba komi ne ba. Wannan yahuwa tana ƙara maka izza, kuma wallahi za ka ga sakamakon haka na a cikin al'amuranka na duniya, za ka ga sakamako. Da haka mu ba mun ce mikiya abubuwan da suka yi ta yi cikin yanar gizo na social media daidai ne, sai bure suna yin abubuwan da ba daidai ba, kuma suna wanda a daidai, domin suna défendre kin ƙasar Nijar. Alhurmar wannan soyayya da ke da kwai a cikin zuciyoyinsu ta Nijar da kare shugabannin Nijar, yana da kyawu in suka yi wani kuskure a yahe musu. A ja kunnen yaro a nuna mai a baka zaho ba daidai na ba, kakka ƙara a hir. Amma a kama mutum a kai sa a ɗaure sa, to yana ƙara busar da zuciyar wanda bai taɓa zuwa wannan wuri na ba. In dai ba abi ya yi tsananin laihi ne ba, wallahi ba mu ba da shawara akan abu bai kai ya kawo ba don mutum ya ɓace ka ko ya yi maka wani ɗan laihi a kame shi a kai shi gidan kwaso, saboda yana busar da zuciyar wanda bai taɓa zuwa wannan wuri ba. Ku tai ku tambaya ku sha. Daga wannan lokaci ma mutum sai shi zama wata kala. Saboda haka kira muke yi da babban murya zuwa ga waɗanda aka ce, na ji cikin yanar gizo, wallahu a'lam, ana cewa ambassadrice ta Niger ta Cote d'Ivoire ita ce ta yi wannan porter plainte a kan shi. Saboda mi? Saboda aka ce ya yi ta lalakun magunguna kwanan baya, ya ta zagin sa. Allahu a'lam, ni duk ban ji wannan ba, ban sani ba. Abinda mutane suka ce mun kace, ban ji inda an ka ce ya yi ta zagin ta ba, saboda ba mu da lokacin tsaya bibiyar irin waɗannan abubuwa. Amma in dai har haka nan ne, ita ce ta shigar da ƙara a kan shi, ya yi mata laihi, in dai ya ci zarafinta, ya zazzage ta, ya ci zarafinta ba daidai na ba, kuma shi ma ya ji tsoron Allah ya gyara. Ki ku uwa kike, ki yahe masa, ki yahe masa. Hukumar mu ta Nijar ko da wani lokaci tana aiki da yafiyar wanda aka zalunta. Haka Allah shike, ba zai taɓa yahe muku laihukan ƴan uwanku ba sai in su sun yahe muku. To haka Nijar take. Yau in kice kya yahe a sake shi, hukumar Nijar za ta sake shi. Misali ko. Saboda wannan kira na muke da babban murya, matsayinmu wakilan al'umma, da dukkan abun da ya taso na kware ko wanda ba na kware ba, ana tuntuɓan mu, aka ce mu sa bakin mu mu yi magana. Don Allah muna bara, muna bara, muna bara afuwa ga dukkan wanda ya zama sanadiyar riƙe wannan yaro Mikiya. Don Allah a rangwamta masa. Alhurmar wannan wata mai albarka na Ramadana, to a rangwamta masa, a yafe masa, a sha kunnuwansa. Wannan shi na kiran da muke yi zuwa ga al'ummar mu gaba ɗaya. Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.